Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin zargi. Shafi na 7. Bayan tafiyar Fahad, Fatima ta fahimci kamar akwai matsala, amma bata tambaye shi ba. Kawai ta kawar da tunanin saboda kar ya canza mata mood ɗinta. Bayan komawar Fahad, ya rasa ta inda zai ɓullo wa al'amarin, saboda ya san tunda mahaifiyarsa ta dage, to ya san ba za ta yarda ba. Gashi wani irin zazzafan kishin Fatima da yake ji a ransa, gaba ɗaya baya son ya tuna Fatima ta auri har maza biyu. Bayan wata 2 Fahad ya sake kiran mahaifiyarsa da maganar, ta tubure masa, ya kasa gane kanta, ya ce mata to shikenan, na haƙura kawai. Bayan sati ɗaya ya je ya samu Fatima ya ce mata, Fatima, ina so za ki koma makaranta, amma kina ganin mama za ta yarda? Nan Fatima ta ɗago idonta ta kalle shi ta ce, eh, za ta yarda, tunda dai yanzu kaga ta ce ba ta son na sake soyayya da kowane namiji, na haƙura da maganar aure tunda ni a ƙaddarata babu batun aure. Ta fashe da kuka, hawaye yana ta zuba a idonta. Ya ɗago idonsa yana kallon ta, tausayinta yana mamaye zuciyarsa. Ya ce, ki yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe insha Allah. Bayan ya gama lallaɓa ta ya tafi. Fatima da ta koma gida tana ta tunanin yadda za ta samu mahaifiyarta da maganar. Bayan sun kwanta take faɗa wa mahaifiyarta abin da Fahad ya faɗa mata. Nan dai mahaifiyarta ta nuna ƙin amincewarta saboda ganin yadda yake ɗawainiya da su, kuma yanzu a ce ga wata maganar makaranta kuma. Washe gari Fatima ta kira Fahad ta faɗa masa, ya ce to shikenan, zan same ta sai mu yi magana, idan ta yarda shikenan. Haka kawai haka aka yi kuwa. Fahad ya samu mahaifiyar Fatima ya lallaɓa ta har ta yarda, amma da ƙyar. Ganin ta yarda sai ta fara yi wa Fatima tambayoyi akan karatunta, tana ba shi amsa. Nan dai ya ce, ina ga bai fi su saka ki a SS2 ba, tunda kun ga yanzu babu damar tafiya makarantar gaba da sakandare kai tsaye. Haka aka yi kuwa, ya kammala mata komai na makaranta cikin ƙanƙanin lokaci ta fara zuwa. Fatima karatu ya ja kuma tana ganewa babu laifi, duk da makarantar ƙauye da ta birni akwai bambanci, tunda ita bata iya Turanci ba, bata yi girman kai ba kuwa. Ta samu wata classmate ɗinta Nimra take tambayar ta abubuwa, kuma Nimra bata da mugunta, komai tana nuna mata iyakar saninta. Kafin wani lokaci Fatima ta gane komai na karatunsu. Bayan shekara ɗaya Fatima an waye an kile, gashi ta ƙara wani azababben kyau, samari ta ko'ina kawo mata hari suke, amma bata kula su. Karatunta kawai ta sa a gaba. Ganin sun kusa kammalawa, Fahad yana ƙoƙarin baya-baya da Fatima, amma ko da yaushe tana maƙale a zuciyarsa. Wata rana ya kasa dannewa kai ya hawo motarsa da ya siya babu daɗewa ya taho gidansu. Yana zuwa kuwa ya tarar Fatima tana tsaye ita da wani saurayi. Saurayin ne ma ya fiye naci, shi yasa ta tsaya ta yi masa maganar ita fa tana da aure. Fahad yana ganin Fatima tana magana da saurayin zuciyarsa ta buga, ai kuwa ya zo ya same su ya ce, wuce ki tafi gida. Kai kuma malam, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, dan sa kawai ɗan iska kawai wawa. Ai kuwa sumsum saurayin ya tafi, saboda ta ce masa tana da aure ya ɗauka mijinta ne ya dawo. Fahad sarkin kishi bai da mahaifiyar kai da mahaifiyar ta ƙi yarda kuma ka mata alƙawarin ka haƙura, menene na kishin to? Bayan Fahad ya ji Fatima tana mutsu-mutsu ya sake ta kawai ya tafi. Ya sake ta ya dafa kansa, ita kuma ta buɗe motar za ta fita. Ya riƙe hannunta ya kalle ta, sai kuma ya sake ta ta fita ta kuma ta koma gida. Ya daɗe a wajen kafin ya ja motarsa ya tafi. Kwana yayi yana tunani kala-kala a ransa. Kawai ya yanke shawarar ya je ya samu mahaifinsa da maganar ya ji abin da zai ce. Haka ya yi kuwa, bayan wani lokaci ya kama hanyar garinsu. Bayan ya je ana ta marhaba da shi. Amma mahaifiyarsa tana ganinsa Tana ganin zuwansa gabanta ya faɗi, bata ce komai ba amma ta san dalilin zuwansa. Bayan kwana 2 da zuwansa ya sami mahaifinsa da maganar. Ganin abin da ya faru wancan karon bai yi masa musu ba, ya ce zai samu mahaifiyarsa da maganar. Nan dai Fahad ya sosa kansa ya ce mun yi maganar amma bata amince ba, kuma ni gaskiya ina matuƙar son ta, bana son abin da zai saka na sake rasa ta. Mahaifin nasa ya yi shiru ya ce Fahad. Fahad ya ɗago ya kalle sa ya ce ka san Fatima duk wanda ta aura sai ya mutu fa. Fahad ya ce eh. Fahad ya ce baba ai ƙaddara ce, ko da ba su aure ta ba tun da Allah ya yi za su mutu. Za su mutu. Babansa ya ce ba matsala, zan lallaɓa mahaifiyar taka har ta yarda insha Allah. Baban Fahad ya samu mahaifiyar Fahad da maganar nan, ta tubure ta ce ita bata yarda ba, ɗanta ba zai auri bazawara ba kuma mayya. Baban Fahad ya yi ta lallaɓa ta, ta ƙi yarda. Ai kuwa ya ce mata ni fa ba yardan naki nake nema ba. Na faɗa miki ne kawai saboda ki sani. Ai kuwa cikin tashin hankali ta kama kuka tana ta shiga uku, za a kashe mata ɗanta. Bayan baban Fahad ya fita daga gidan, ita ma ta sa mayafinta ta tafi gidan ƙawarta wadda ta kai ta wajen bokan maman Fahad. Bokan maman Fahad ta kama kuka tana faɗa kuka ta ce kuma ni tashin hankali na boka ya ce duk wanda ya aure ta mutuwa zai yi, ni kam da Fahad ya mutu gwara a ce ni ce na mutu. Ƙawarta ta ce gaskiya kin yi kuskure, yanzu ke ce kika yi wa Fatima wannan asirin, ni fa irinsa na ce ki yi mata ba. Ni fa ba irinsa na ce ki yi mata ba. Duk wannan maganar da suke yi ashe kishiyar ƙawarta tana jin ta. Ai kuwa kafin ta gama jin abin da za su faɗa ta fice da gudu maƙota ta je ta faɗa musu. Ai kuwa kowa ya yi mamaki sosai. Maman Fahad bayan gama magana da ƙawarta ta yi hanyar komawa gida, sai a hanya ta tuna boka ya ce kar ta faɗa wa kowa abin da ya faru, gashi ta faɗa wa ƙawarta. Ai kuwa tashin hankali ta ninku sosai da sosai. Tana komawa gida ta ji an yi sama da ita an buga ta da ƙasa. Kafin ka ce me an taru a kanta ana mata sannu, ita kuwa bata san me suke yi ba saboda ta suma. Bayan an kira Fahad ya ɗauko motarsa ya kai ta shi da 'yan uwansa, suna zuwa aka bata gado. Sai da ta kusan wata ɗaya tukunna ta farfaɗo. Bayan farfaɗowar tata ta fara abu kamar na yara, likitocin suka ɗora su kan magani suka sallame su. Fahad ganin haka kawai ya haƙura da maganar aure nasu ya koma bakin aikinsa. Fatima sun gama jarabawarsu, jiran sakamako suke. Ganin yadda samari suka takura mata kawai sai ta daina fita, kuma gashi shi ma Fahad ɗin yanzu ba sa waya da shi kwata-kwata, ko da ta kira shi a waya baya ɗauka. Ganin haka kawai ta share shi, duk da abin yana damunta amma ta daure. Wannan saurayin nata da ya karɓi numban sa, ganin ta yi blocking layinsa sai ya kira ta da ɗayar numban tasa. Ya yi mata bayani, ta ce bata gane ba. Da ya fahimci ta gane kawai bata son bashi attention ne kawai sai ya ƙyale ta. Lokaci-lokaci yakan kira ta duk da bata bashi haɗin kai. Tun tana share shi har ta fara sauraron sa kaɗan-kaɗan, ko don ta cire kewar Fahad a ranta. Bayan wani lokaci shaƙuwa ta ɗan fara shiga tsakanin Fatima da wannan saurayin nata. Kawai da ya fahimci haka sai ya ce mata zai turo, ta ce masa to shikenan, amma ya bari sai sun fara magana da yayanta. Tafiyar su Fatima ta kira numban Fahad bai ɗauka ba, sai ta tura masa saƙo ta ce ya kira ta, magana mai mahimmanci za su yi. Ai kuwa ya kira ta, ta ce masa idan babu damuwa ko za ka zo anjima, ya ce okay. Bayan magariba sai ga Fahad ya kira ta ya faɗa mata, sai ta ce masa bari ta fito, ya ce okay. Bayan fitowar Fatima kusan minti 10 babu wanda ya ce wa kowa komai. Bayan gaisawa ya ce Fatima kin kira ni kuma kin yi shiru, sai ta ce masa dama.
Sai ta sake shiru. Ya ce, "Dama me?" Ta sake cewa, "Dama wanda ka gan mu tare da shi ne kwanaki ya ce zai turo iyayensa." Ai kuwa a razane ya kalle ta ya ce, "Me kika ce?" Ta ce masa, "Eh, zai turo, shine na ce masa ya bari zan yi wa yayana magana." Bayan Fahad ya gama sauraron ta ya ce, "Fatima, yanzu duk ramewar da na yi da kuma daɗewar da na yi ban ganki ba, shine ba za ki kira ni kiran arziki ba sai maganar samarinki? To ki fitar min a mota, zan tafi gida." Bayan komawarsu Fatima garinsu, mutane aka yi ta zuwa ba su haƙuri, har matasan garin sai da suka zo suka ba su haƙuri da neman yafiyarsu, suna cewa sanadin zargi ne ya kawo hakan, amma don Allah ku yafe mana. Ita dai Fatima bata ce komai ba, mamanta ma sai ta yi kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ganin an taru a gida sosai, kawai sai ta fashe da kuka ta ce, "Ni kam an cuce ni, an zalunce ni." Daga haka ta shige ɗakinta. Ba komai take tunawa ba sai mutuwar mijinta, duk ta dalilin zargi tunda ba su tabbatar ba. Kuma abin da ya sa ta yarda da auren Fahad da Fatima ba don komai ba sai idan Fahad shi ma ya mutu mahaifiyarsa za ta ɗanɗani abin da suka ɗanɗana. Bayan sati 2 biki ya kankama sosai da sosai, kowa ya zo, amma ana ɗaura aure za a ɗauki amarya a kai ta Kano gidanta. 'Yan uwan mahaifin Fatima sun yi ƙoƙari sosai, duk abin da uba yake yi wa 'ya sai da suka yi mata, ita ma mahaifiyarta ta yi mata iya daidai ƙoƙarinta. Bayan an ɗaura aure aka ɗauki amarya aka tafi Kano da ita, tana ta kuka saboda zafin rabuwa da mahaifiyarta. 'Yan kawo amarya sun kawo ta gidanta, za su kwana ɗaya, gobe su koma. Ango ne ya shigo da magariba, ya tambaye su akwai abin da suke buƙata, suka ce masa babu komai. Ya ce musu zai tafi sai da safe. Suka ce, "Ka shiga ɗakin amaryar mana ku gaisa sai ka tafi." Ya sosa kai ya ce, "To shikenan." Bayan shigarsa ya ganta a kwance ta lulluɓa da hijabinta, ya ƙaraso wajenta ya kama hannunta ya ce, "Finally Fatima ta zama tawa." Ta yi murmushi ta saukar da kanta ƙasa. Ya sake ɗago ta ya ce, "Ki yi magana mana." Sai ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Ya gajiya? Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Daga haka ya saki hannunta ya yi mata sallama ya tafi. Washe gari 'yan kai amarya sun gama shiri, Fahad ya kira musu mai motar da zai mayar da su. Bayan tafiyarsu shi ma ya fita ya tafi gidan abokinsa. Abokin yake ta tsokanarsa yana, "Ango, ka sha ƙamshi, ya na ganka a wajena yau, kai da za ka je ka sha amarcinka?" Ya ce masa, "Bacci nake ji amma anjima zan je." Fahad ya kwanta kamar mai bacci amma ba bacci yake ba. Sai da lokacin azahar ya yi tukunna ya tashi ya je yi da la'asar ma gaba ɗaya. Sai da abokin ya ga magariba ta kusa tukunna ya tashi Fahad ya ce, "Ka yi wanka ka tafi, na san yanzu tana can tana zuba idon ganinka." Fahad ya ce, "Okay." Ya tashi ya je yi wanka, yana fitowa ana kiran magariba sai ya yi alwala suka tafi masallaci. Bayan dawowarsu abokin nasa ya ce, "Fahad, kamar kana cikin damuwa fa." Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ni fa kawai kishi ne yake damuna idan na tuna yarinyar nan ta taɓa aure, ji nake kamar zuciyata za ta yi bindiga." Abokin nasa ya ce, "Ai ka san da haka kuma ka aure ta, idan ka san kishi zai hana ka rayuwar aure mai daɗi ai bai kamata ka aure ta ba malam. Ka tashi mu je na raka ka ka tafi wajen amaryarka." Bayan fitarsu suka je suka siyi kaza da drinks, sai suka ji kiran isha suka tsaya suka yi sallah tukunna suka wuce gidan amarya. Fatima kuwa bayan tafiyarsu ta koma ɗaki ta zauna, tana zaune kusan 30 minutes ta ga bai shigo ba. Kawai ta tashi ta fara gyara gidan.
Kafin wani lokaci ta gyara gidan ko'ina, ta saka turaren wuta. Bayan gamawarta, babu daɗewa ta ji kiran sallan azahar. Ta tashi ta yi sallah, ta shiga kicin ta ga komai na buƙata akwai. Kawai ta haɗa tea ta sha, ta koma ɗakinta ta kwanta. Daga nan bacci ya ɗauke ta, bata tashi ba sai wajen 5. Ganin lokaci ya ja, tana tashi ta yi wanka, ta yi sallah, ta shiga kicin ta dafa couscous with vegetables. Ganin magriba har ta yi, kawai ta yi sallah, ta ɗauki wayarta kamar za ta kira shi, sai kawai ta ƙyale shi. Ta kunna data ta hau online. Nan ta ga messages ɗin ƙawarta Nimra. Ta ga message ɗin ƙawarta Nimra ne. Tana ba ta haƙurin rashin zuwanta bikin sabida laulayi ya sako ta gaba, kuma mijinta ya ce mata tafiyar ta yi nisa. Nan Fatima ta ce mata babu komai, ai rayuwa dole sai da uzuri. Suna cikin chat ta ji kamar buɗe ƙofa. Ta fito kuwa ta leƙo ta window ta ga Fahad da abokinsa. Ta koma cikin ɗaki da sauri ta ɗauko hijabi ta saka. Fahad ya yi sallama ya shigo falo. Ganin babu kowa ya ce wa abokin na yana zuwa. Abokin nasa ya ce, ka gani dai ga kayan ka na tafi, sai da safe. Ya fita daga falon. Fatima ganin shiru-shiru bai shigo ba, kawai ta yi sallan isha ta kwanta. Bayan kwanciyarta da kusan minti 30 ta ji buɗewar ƙofarsa, ta lumshe ido kamar mai bacci. Ya ce, Fatima. Ta buɗe idonta, ya ce, kina jin shigowata shine ba za ki zo ki min sannu da zuwa ba? Kawai ta tura masa baki tana shagwaɓa ta ce, ba kai ne tun safe nake jiran dawowarka amma ka ƙi ka dawo sai yanzu ba? Ai kuwa shagwaɓarta ta gama tafiya da shi, amma yana tunanin haka ta yi wa tsohon mijinta, kawai ya ji wani kishi ya lulluɓe shi, ya ce, ki fito falo ki zo ki ci abinci. Fatima ta biyo shi har falo ta ɗauko abincin da ta dafa. Ya ce, har girki kika yi? Ta ce masa eh. Ya ce, okay, taho mu ci. Ta zuba abincin shi, shi kuma ya buɗe naman ya ɗebo musu. Bayan sun kammala ci, ta tashi ta kwashe kayan ta ce masa sai da safe. Shi kuma ya bi ta da kallo can kamar ba zai bi ta ba. Sai kuma ya biyo ta ɗakin. Tana jin shigowarsa amma ta yi kamar bacci take. Bayan ya shigo ɗakin ya zauna bakin gadon yana waswasin ya kwanta ko kuma ya tafi ɗakinsa. Haka dai ya ba wa zuciyarsa haƙuri ya kwanta. Tana jin ya kwanta a kan gadon gabanta ya faɗi, sai dai ta dake bata ce komai ba. Shi kuma ya matso kusa da ita ya ce, fushi kike ne? Ta ce masa a'a, ai babu laifin da kai, kuma ai kai ba ka laifi. Bata gama rufe bakinta ba ta ji ya jawo ta kusa da shi. Ya rungume ta, ta yi lamo a jikinsa. Shi kuma ganin haka ya fara kissing ɗinta. Bata hana shi ba, amma ƙirjinta sai dukan uku uku yake, gani take kamar shi ma mutuwa zai yi tunda shi ma Idi.